A sake zuwa a yi ma mutane ɓanna a ce 'yan PDP ne, saboda ɓannar da aka yi, aka fasa shagunan mutane da gidajen mutane, ba 'yan PDP ba ne. 'Yan PDP na can na murna. Su kuma mutanen da sun kasan an ba da kayan haƙoƙansu, an aje gidajen wa'annan wa'anda an kai ma ɓanna, mutanen su ne su sun kaje sun ka balle sun kai musu wannan ɓanna. To yanzu muna son a sa ido saboda Allah, ba dan mutum, dan yanzu ba maganar siyasa ba ce. Ita siyasa an gama ta sama, gwamna ya riga da haƙƙin ɗan PDP da na APGA da na wane ne, ɗan Zamfara dai kake, Allah ya ɗora haƙƙi ne gare ka. Saboda haka ba mu buƙatar wanda zai zo ya yi kuka ya ce an cutai, kuma a laƙa mana mu ma an ci amanan mu. Saboda in ka lura da maganganun da suka yi ta faɗi, suna faɗin cewa an zo an musu asara, an musu ɓanna, kuma wai ana wai a kan murna an ci zaɓe, bayan mutanen su ne sun ka san inda sun ka aje kayan su sun kai musu wannan abu. Wannan shine kira na hukumomin tsaro, da Allah su tashi tsaye, da Allah su je su hana wa'annan aikuwa irin wannan abu da ya
Kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, da fatan kuna ci gaba da jin daɗin shirarruwan mu, inda muke kawo muku shirarruwan mu a kafafen yada labarai na zamani, kama daga YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da dai sauran dukkan wata social media platform. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Karo na uku muna ansar bakoncin Honorable Salisu Isa Gusau, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, wanda kuma yanzu yana ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wanda ya ba da gudunmawar shi a kafo wannan gwamnati. Amma kamar yadda Hausawa ke cewa, waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na Harshen Ka Alƙalinka.
Barka dai.
To, kamar yadda ni gabatarwa a can baya, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Ranka yadda, da wace ka zo? Duk da yake tun ɗazun muka ga bakinka na ta son ya faɗi wasu abubuwa, kila akwai wasu muhimman saƙo. Yau dai kasa da kwana 3 zuwa 4 inda za a rantsar da sabon zababben gwamnan jihar Zamfara. Da wace ka zo?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, ka san shi dan adam bai rasa abin da zai ce kowane lokaci inda yana da rayuwa. Kasancewar wannan gwamnati, abubuwan mamaki ba karewa suke ba. Wannan gwamnati mai barin gado ta Bello, gaskiya abubuwan, ka san ina cikin transition committee. Idan ka shiga kaga ƙazantar da take ciki, duk da wasu abubuwan ba a bari su mutanen gwamnati ba su ba mu haɗin kai ba a kan wannan bincike da ake son a yi. Amma duk da haka an yi abin informal, kuma ba wai zan yi preempting abin da shi shugabannin suka yi ba, amma abubuwan ba su da kyau, kuma abubuwan za a ji duk abin da ya faru hannun shugaban shi babban kwamiti din, shi tsohon Inspector General na 'yan sanda, mai girma Chairman MD Gusau. To, duk da haka mun yi ƙoƙari an ba da report, kuma kowane various committees sun yi submitting report. To irin abubuwan da suke ciki detail ne wanda ba ni zan yi disclosing ɗinsu ba, amma insha Allahu za a ji daga su wa'ancan main committee ɗin. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai abubuwan da nake son in kirawo su mutanen da suke ta yada rashin amincewa su ba da haɗin kai na binciken da ake, bai dace ba. Ita gwamnatin nan ta Zamfara ba wai ta wani bace mutum guda, gwamnati ce ta jiha, gwamnati ce ta mutanen jiha, da wanda zai bar gado da wanda yake nan, wanda yake nan shi ma tahiya, wanda ya shigo, wanda ya tahi inda ya tahi shi ma tahiya zai. So bai kamata a yi ta tunanin wai a taho ana maganar transition, ku zo ku taimaka ku ba da abubuwan da ya kamata a gani, a haɗa kai jihar nan ta ci gaba. Idan ka ce ka bi abin da bai ci gaba ba, ka ƙi ba da haɗin kai akan abubuwan da ake so da binciken da ake yi, so kaga baka taimaki jihar ka ba. Duk wani abin nan da muke kuri da shi, ba abin da ya yi mana nan jihar. Saboda haka wannan kira da ni bai dace a yi wannan abu ba. Bincike ya fara nuna, kana ganin shugaban EFCC abin da yake faɗa cewa fiye da naira biliyan 70, wannan wani ɓangare ne kawai ake binciken wannan mutumin. Ya tafi ya bar jiha ba albashi ba komi. To amma dai ba zan ga ba zan ji ba zan ga wani abu ba akan bakin da ya roƙi Allah ya yi mashi Kada ya sa ya ƙare da kyau idan ya cuci wasu mutane ko ya cuci fatin shi. To barin fatin da ya yi kuma ya roƙi Allah kada ya bashi abin da yake so, to ina ga su ya sa wannan duk al'amuran, in ka duba, duk inda ka duba al'amuran shi, ba abin da yake na ci gaba. Za ka ga abubuwan ci baya ne. Za ka ga abubuwan yanzu a ce mutum ya tashi ya kwashe ya koma Cairo da zama. To ina tunanin da haɗin kan Interpol da kuma ita Cairo ƙasa ce wadda take cikin signatory ce ta treaty na extradition. Idan aka same ka da wani laifi in any member state, idan mutum ya gudu yana tunanin political abin nan detainee ko kuma political asylum ya yi seeking, to ita fa ta hanyar diplomasiya za a bi a zo da kai ƙasarka, ka zo ka fuskanci doka. Kuma yana tunanin wai Tinubu zai iya kare shi daga idan Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Ba ya sani babu wani mutum nan duniya da kai iya sa haƙoƙan jihar Zamfara a ban mashi su. Tinubu ba shi ne ba ɗan Zamfara ba ne, ba haƙƙin shi ba ne, haƙoƙanmu ne. Kuma dole a je hukuma a yi bincike abinda aka samu na haƙoƙan Zamfara wanda aka kwashe aka wawashe a kawo mana su. Saboda haka mu a kiran da muke yi shine mutane kuma wannan hand over da za a yi, don Allah, irin abin da ya faru, duk da mun yi imani da wallahi ba mutanenmu ba ne suka taɓa kayan mutane, su mutanensu ne suka kwashe. Amma ina kira ga gwamnati mai shigowa da kuma wadda za ta tafi, a tsaya a kula, a sa idanu sosai wurin dukiyoyin al'umma da shagunansu da gidajensu da ofis nasu da sauran wurare. Kada a taho da sunan wai a ɓata ma gwamnati mai zuwa, gwamnatin Dr. Dauda da magoya bayan shi, cewa sun zo sun washe al'umma, sun kwashe musu gidaje, sun ɓalle musu wurare. To muna kira ga hukumomin tsaro su sa idanu duk wasu wurare da aka tabbatar da ya kamata mutane za su zo su yi rashin gaskiya, ya kamata a hana. Wannan kira shine yasa muke son officially ma muna son mu rubuta ma 'yan sanda da sauransu, duk da aikin su ne, ya kamata su sa idanu da su civil defense da sauransu. Kare haƙoƙan jama'a shine ya fi mahimmanci. Duk cikin kundin tsarin mulki in ka duba, kare ɗan adam shine ya fi kowane sashe mahimmanci. To kare ɗan adam da dukiyoyin shi da sauransu. Sannan kuma muna kira ga masu yaɗa wai wasu abubuwa na kamar yadda muka yi magana cewa wai gwamnatin shi mai zuwa ta Dr. Dauda Lawal wai project kawai za ta yi. To ai dama project an ka zaɓe shi ya yi. An kira shi ne don ya yi ayyuka waɗanda ba mu da su. An kira shi ne don ya yi ayyuka waɗanda na more rayuwa wanda Zamfara ba ta taɓa ganin su ba. Akwai wurare da wasu abubuwa da ya kamata. Yanzu in ka dubi Najeriya gaba ɗaya, Zamfara kawai ce ba ta da airport. Zamfara kawai ce ba ta da airport na ƙasa. To menene yanzu akwai wasu wurare mu muna hita yawo.
Amma wasu na faɗin cewa airport ba shi bane ga gaban jihar Zamfara, ma'ana irin matsalolin da ke addabar jihar Zamfara airport, sannan kuma ko an yi shi iya maintaining nashi, ko federal government tana raki akan yadda take maintaining ɗin saboda ba wasu abubuwa ke shigowa. Ni zaka ce game da
Duk wani abu na ci gaba da za a kawo a ƙasa a duniya, idan babu airport, mutanen ma da za su kawo shi ba su zuwa. Saboda yanzu idan akwai airport, ta sama mutum zai zo kuma ya koma ta sama. Wanda zai kawo maka ci gaba ko lecturer ne. Yanzu akwai wasu university, wasu makarantu a Ingila, idan za a ɗauki wani professor ya zo ya lecture, za a iya ɗaukar shi a ce to awa 10 zai yi ko awa 20. Zai taso daga America ya zo Ingila. Awoyin nan da ya zo aji zai shiga, awoyin nan na cika, don shi duk rayuwa ta duk minti guda kuɗi ne. Zai yi lecture ɗin nan ya tafi. Mun sha zuwa ƙasashe muna son mu kawo investors don su sa muna hannun jari nan jiha a yi wani abu, sai su ce mu haɗa musu airport ɗin da za su sauka. Sai mu ce ai ba airport. Sai su ce to lallai shi yasa mutane ba ku da investors, shi yasa ba ku da kamfanona da sauransu. So airport ya wuce maganar sha'awa akan wasu abubuwa. Da airport ɗin ma kana samun kuɗi, da kana samun kuɗin shiga. Akwai yadda za a yi airport. Yanzu in ka dubi Dubai, kuɗin shigarta ba su da wani wurin kuɗin shiga wanda ya na airport, ba su da shi. Duk kuɗaɗen da Dubai ka samu yanzu, in ka dubi IGR nasu, babu abun da ya kawo musu kuɗi irin harkar airport duk cikin Dubai. To me aka zuwa a yi? Shiga da hita ne da ake yi ta hanyar airport ɗin ake samun revenue. Saboda haka airport tana cikin abun da muke son a kawo muna harkokin cigaba, saboda ya taimaka ma Air Force Base ɗin nan a samu antenna da wasu na'urori wanda Air Force na Zamfara za su yi amfani da shi don a kai ma 'yan ta'adda hari. Duk in ba airport ba a iya wannan yaƙi na sama. Za su samu abun nan, maimakon in za a yi minti 5 a je inda suke su 'yan ta'adda, to sai an jira an haɗa da Katsina ko Sokoto ko wani abu a zo a yi. To in gashi nan wurin, ko da za a hango su, sai a je a murkushe su da taimakon airport ɗin da muke da shi. Saboda airport haka ya wuce wannan maganar da ake cewa wai bai da muhimmanci. Sannan na biyu, in ka duba, ba mu da makarantu, ba mu da asibitota. Makarantunmu ga sunan tun daga firamare za ka isko har yanzu akwai malami wanda yake ansa 7,000. Har yanzu rayuwar da ake ciki, ya za a yi mutum ya karantar da kai da ɗiyanka, ya karantar da ɗiyanka, wai a ce yana ansa 7,000? Ko lebura ya kamata a ce ana bashi 7,000? Ko baro kaka jabe, in an ce za a baka 7,000, ai bai yi ba. To ya in irin Dr. Dauda shi kaɗai ne zai iya gyara irin wa'annan abubuwa? Yaya za a yi a kwashi malamai waɗanda yake qualified, wanda sun ka cancanta su yi karantarwa? Su ya kamata a tsame a yi, a riƙa ba su training. Yaya za a yi a biya pension? Yaya za a yi bayan Allah da suka taimaki ƙasa, suka gina mana ƙasa, ritaya ɗinsu ya zo yau a ce ba su da makoma, suna zaune ba su san inda za su tafi ba? Duk wannan abubuwa ne ake kira ga Dauda ya zo ya yi. Sannan mu, in Allah ya so ya yarda, akwai wasu area na poverty alleviation wanda za a yi ma mata, wanda mun san shi, ana nan ana shirye-shirye tare da Dr. Dauda Lawal. Ko jiya mun yi magana da shi akan wannan shiri na mata 32,000. Za a fara da 16,000, wa'inda za a ba 100,000 100. Program ɗin yana nan on the pipeline. Za a ba su bashi ne su je su yi wadda ta hi kowa iya sana'a. Mun ka dubi a ba wai ke za ki ba mu labari ba, transaction ɗinki za mu duba na banki, mu ga yadda kike taro sisi yana komawa, yana shigowa, yana hita. Wannan ya nuna ba lokaci guda kika sa kuɗin ba, sana'a dama an ba da kuɗi ne don ki riƙe kanki. To in Allah ya soya da in muka ga kina yi da kyau yadda ya kamata, za a sake ƙara maki irin wannan kuɗi. Duk irin waɗannan program suna son tsari, suna son natsuwa. Kamar yadda ake ta wasu suna ta zarge-zargen Dr. Dauda an zaɓe shi ya tafi. Bai yiwuwa ya zo ya zauna cikin mu nan, sai an je an tsaya an natsu, an yi ƙoƙari an samu tsarin yadda za a hito ma al'amuran da a ciki, saboda kowace sector da ka ga, duk da kasancewar a ba har yanzu ba a ma an shi gwamnatin ba, babu cabinet, babu komai. Yawancin makaraban gwamnati waɗanda za su shigo, in Allah ya so, waɗanda Allah ya sa su suka shiga ciki, su ne za su riƙe mashi wannan, za su taimaka mashi, saboda sun san jama'a, kowa za a bashi role ɗin shi yadda zai a taimaki mutane, don Allah ya sa mu alkawarin da aka yi ma jama'a a tabbatar da ya cika. Sannan maganar Dr. Dauda wai a yaban mutane, ba bari an kai ba, tsari ake ta yi. Saboda haka muna kira duk koyaushe harkar duniya, ka san in za a yi ɓanna, in za a yi ɓanna yanzu yanzu kana iya ɓanna duka rushe Zamfara, amma gyaran ta sai ya ɗauki shekaru. Saboda haka ita ɓanna ba ta da wahala. Wallahi kullum ya kwanta tunani yake ya zai yi, dama yana da tsarin shi. To amma ɗan shiga da an ka fara yi da ganin gwamnatin nan, an fara hango wasu abubuwan ma da aka hango su daga nesa, lalacewar su ya yi yanda ake tunani.
To irin zarge-zargen da hukumar EFCC ke ma gwamnatin jihar Zamfara na kusan 70 billion, ya kake ganin wannan dambaruwa? A shin gwamnatin jihar Zamfara za ta yi ƙoƙarin an so wannan kuɗin koko da yaki za a gudanar?
E, ka san ga doka, idan federal agency ta yi ta anshi kuɗi wurin wani tsohon gwamna ko director, federal government ake ban ma kuɗin, amma su jiha za su yi repatriating kuɗin, za su rubuta. Wani lokaci ita gwamnatin da ta anso ma gwamnatin jiha wa'annan haƙoƙa za su zo su zauna cewa lallai wancan abun da an ka ce a yi, za a yi wannan aiki. In kan kuɗin misali an kwashe su ne ta hanya an ce za a yi airport, ba a yi ba, to in hukuma mai kula da harkar cin hanci da rashawa Za ta wani lokaci suna zaunawa da gwamnatin jiha wadda ta anshi kuɗin cewa lallai za a kai wa'annan kuɗin inda za a yi wannan aiki. Wani lokaci kuma suna bawa ba condition, don haka ake yi. To wa'annan kuɗi da kake magana, biliyan 70, ai in ka duba yanzu a ce budget ɗin Zamfara a biliyan 100 ne ga shekara. Shekarun da an kai da kuma Paris Club da wasu bail out da wasu kuɗaɗe da ake samu donors daga different agency a Zamfara, daga duniya da sauransu, wallahi duk Bello ya kwashe su. Wannan so mataɓi ne. 70 biliyan ai ba ma wani abu bane wanda ake tunani, sai an duba za ka yi ƙazantar ta yi yawa, ba abun da ya yi, saboda an yi budget na over misali 400 billion, amma har yanzu babu abun 1 billion a Zamfara. Kullum in kai magana sai ya ce ya gyara government house, ya yi mi government house din da renovation ne aka yi da wasu gine-gine, duka shi suke ta magana shi a capital project ɗinsu. Sai yanzu ma in ka tsaya ka duba za ka ga kasuwa da baro suna yin tituna da daddare, wai ai maza a koma site, saboda ga ka'ida wai in an koma site ba a da ka shiga site ɗan kwangila, to aikin nan sai ka yi. To ai akwai terms, akwai ka'idodin da an ka bayar na kwangilar, shi za a duba. Idan in sun yi, ba wani wanda zai ma wani bakin ciki ya ansha wata kwangila da an ka ba wani. So wa'annan tsare-tsare yanzu in ka duba duk sun koma wasu lunguna, wasu primary, su Birnin Ruwa, su Shetima da blocks da an ka ce a yi, wanda za sun ɗauka Bello ne zai sake cin mulki, su ƙi su riƙe kuɗin da sun ka saba riƙewa. Yanzu duk an koma site ana aiki, saboda an san wane ne zai zo. Shi Dauda ko ƙani ne yabba abu bai yi ba, wallahi sai ya kawo haƙƙin mutane. Saboda haka mutum ne mai adalci, kuma muna mai kyakkyawan zato, kuma muna mashi tsammani in Allah ya so ya yarda abubuwan da suke zuciyar shi, in Allah ya so abubuwan da yadda wasu kashi take haka zuciyar shi take, bisa ga tsarin da ya shirya zai yi ma Zamfara.
To Honorable, kasancewa da jihar Zamfara yanzu haka ana gudanar da jarabawar WAEC, kuma akwai ɗaliban gwamnati waɗanda yanzu ba su rubuta wannan WAEC. Kaga number one kenan, an yi missing ɗin WAEC. Na biyu kuma akwai harkar iliminmu wanda da zarar aka ce Zamfara sai ga suna baya-baya. Sannan kuma akwai issue na albashi, kusan akwai wanda ba a biya ba wata 2, wata 3 da sauransu. Kana ganin wannan ba abin da ƙalubale ba ne ba shi wannan sabon gwamnati za ta fara fuskanta na biyan wa'annan ma'aikatan? Ga WAEC ba a yi ba, ga NECO za a shiga wani wata.
Jiya kamar kana cikin zuciyata, magana da muka yi da shi, muna da ƙungiyoyi da organizations wanda za su ɗauke ma magana biyan WAEC, muna da su. Wallahi jiya na yi magana da shi minti kusan 7 muna magana da shi. Na gaya mashi cewa akwai ƙungiyoyi, sannan na gaya mashi cewa akwai admission guda 1000 wanda muke da shi China, wanda muke son a bayar. Guda 500 shine za a ba undergraduate, wa'anda za a raba senatorial district, sannan kuma har da non-indigene residing voters, wa'anda 'yan ƙasa ne nan, an kaye su nan, suka ƙuri'a nan, suka biyan tax ɗinsu, za a ba su. For the first time za a fara irin wa'annan abin ga tarihi na Najeriya. In ma inyamuri kake, in ma menene, non-indigene residing voters za a baka, za a ba su percentage inda za a bayar, za a ba su nasu, saboda haƙƙinsu ne kuma sun zaɓe shi. Kuma sai muka yi magana cewa wannan ƙungiyoyi, wannan organization sun yarda da za su riƙa biyan NECO da WAEC duk shekara, ba ma sai gwamnati ta yi ba. Ai abubuwan sanin wanda ya kamata a sa ne abu. Wannan kundin da nake nuna maka shi, wannan abun ya ƙunshi duk abubuwan da a ciki. Akwai makarantu kusan 200 wanda mun ka samu admission a China. Yanzu mun yi magana da su, kuma shi Dr. Dauda ya yarda da zai yi wannan tsari. Kuma ba wai yanzu ma kaga an samu wani matsaloli na makarantu Sudan, mutanenmu da aka ruhe masu makaranta. In Allah ya so za a yi magana, za a dubi yiwuwar waɗanda suke kaman fresh ne, ba su yi nisa ba, za a sa su automatic su shiga su koma China ko wani wuri insha Allah. Waɗanda suke zo na Ukraine su ma yaƙi ake, za mu yi ƙoƙari. Akwai wasu final year student, za a yi ƙoƙari 'yan dai jihar Zamfara, idan Dauda ya zo, Allah ya bashi, aka yi rantsuwar da shi, Allah ya kai mu, to in Allah ya so wa'annan duk wa'anda suka samu matsala wasu makarantu, za a dubi yiwuwar wa'anda za su ci gaba. Kamar irin Ukraine yanzu ana iya karɓan transcript ya zama kamar transfer, sai mutum ya fara a gani. So sai ya fara, in kana medicine sai ka ci gaba. Wani lokaci system na wata ƙasa, in kana 200 level, wata ma'ana ko aji biyu, in za ka koma wani wuri aji ɗaya za su baka.
Wasu kuma in suka ga lalle an yi jarabawa ka samu wannan, za ka ci gaba daga inda ka tsaya. So ya danganta daga yadda aka yi arrangement ɗin. Saboda haka magana kuɗin WAEC wannan ci baya ne kawai da yanke wutar gwamnati, wato ci baya ne ga rashin sanin aiki da darajar mutane da al'umma, shi ke kawo har gwamna ya yi sakaci a zo a yi mashi wannan abu. Bai cikin ma capital project, shi Dauda ya ɗauke shi. Abu ne wanda shi dole sai ya yi shi. Ba wai abu bane wanda in Allah ya bashi sa'a, abu ne kamar wanda ake ce ma it's not a privilege, it's a right. To dole ne shi ya nauyi ne na duk wanda a gwamna. Ba zai albashi ba a yaba mashi, ba zai biya WAEC ba a yaba mashi. An rantsar da shi ne don ya yi wa'annan abubuwan. Saboda haka yanzu ne nake ganin wai zamani lalacewa zamani, sai ka ga wai gwamna ya yi albashi, wai an buga ga jarida ana murna. Ya dan ka biya mutum ka sa shi aiki sannan a ce wai a biya? Ai ina ganin saboda taɓarɓarewa ilimi.
To ya maganar local scholarship, akwai wani tanadi da kake gana?
Akwai local scholarship. Abinda muke magana yanzu, binciken da muka yi, mun gano muna da ɗalibai 17,000 a universities da colleges of education wanda 'yan Zamfara. To abinda muka yi, akwai form na nan wanda mun ka hitar da tsari, wanda shi form ɗin idan mun kai ƙarshe da shi Dr. Dauda, insha Allahu, a za su ɗalibai za su cika shi online, suna local scholarship ɗin. Idan suka cika shi, za su zo a yi masu verification. Kaga yadda tsarin form ɗin yake, ka gani, za su cika su ɗalibai waɗanda muke tare muke tunanin abinda mun ka shirya tsari, in Allah ya so ya yarda, mu cikin mutum 17,000 da muke da shi, muna kyauta zaton in Allah ya so ya yarda, in muka je wurin verification kila ba za a samu bambanci ba bisa ga yanzu. Ka san ba a bamu actual abin da yake nan ba, amma muna tunanin in Allah ya so ya yarda, abin da muka yi tanadan ma a kowane, ba zan so in haɗi abin da an ka tanadan ma 'yan polytechnic ba, masu diploma da masu NCE da masu sciences da masu social sciences da masu law da engineering da kuma masu faculty of medicine. Duk wa'anga tsarin, duk wa'anga department ne an riga an musu tsari na abin da za su riƙa samu wata-wata. Akwai kuma tsarin da an ka ɗauko wanda muna tunanin idan mun biya, tun da wata-wata za a riƙa biya, amma za a riƙa biya quarterly. To idan muka biya first quarter and second quarter, third and fourth quarter, za mu auna, ma'ana cikin wata 3 mun ka biya, wata 6 aka biya, to za a duba a ga wata na tara da na 12 bai kamata a in kuɗin ba za su yi over ba, za a ƙi ba da kuɗin sai a cika a biya registration. Wannan ɗa tsarin an ɗauko shi kuma yana nan kai, ba zama ake ba. Tunda Dr. Dauda ya zama gwamna, aka zaɓe shi zaɓen gwamna, ya ba mu wannan assignment ɗin, ya ce mu je wannan tsari na harkar ɗalibai a ce a yi mashi wannan, ba zai yi wasa da shi ba. Kuma wallahi je na gaya mashi, ya ce ai ya san da aikin da ya samu. Saboda haka ba abu bane na wasa. Welfare da ake tunanin zai yi aiki, wai haka je suna cewa wai za a yi aiki amma ba za a yi welfare ba. To welfare da za a yi ba amma taɓa yin irin ta ba. Saboda haka a welfare da za a ce a ɗauki ɗalibai ana biyan su albashi har su ƙare, ba ma albashin ma'aikata ba. Welfare da za a ce za a ɗauki mata a rinka ba su ₦100,000, kamar misali a ɗauki mace 1,000 kowane local government, ƙaramar hukuma, amma irin Gusau ka san ta yi girman ƙaramar hukuma huɗu, to za a ɗauki kamar mutum 300 sai a ba su. Sannan in aka gama, in an yi launching wata 3 na first abin nan na local government uku, kamar nan gehen Mahara, sai a ɗauki a local government Bukkuyum don girmama shi mataimakin gwamna in za a yi launching. Kamar nan gehen a Central sai a ɗauki Gusau. Kamar nan gehen a Ƙaura sai a ɗauki garin da speaker ya hito, sai a yi launching mutum 3,000, mace a bata dubu ɗaya ɗai. So haka mun ka da. Sannan sai a taho, su mutane su za su ba mu tsarin da za a yi idan wata-wata, don ana son a ba da training na mace, wani irin tsari ke mace kike so, wani sana'ar da kike da shi. Idan mun gamsu da sana'ar kike da shi, za a baki kuɗi. Idan kuma kin nuna baki da sana'a, za a baki training na akwai mata musamman wanda za su ba da aikin hannu wanda sun ka iya, za su koya masu, sai a ba su wa'annan kuɗi. Kuma akwai kohi na wadda duk ta yi ta riƙe kanta, aka ga kuɗin nan suna nan, tana amfani da banki, Kuɗin nan su tahi naira 5, naira 10 su dawo, to za a ƙara mata wata irin wa'annan kuɗin kyauta. To haka da.
Yawwa, Honorable, game da maganar scholarship ɗin nan wanda za a ɗauka Turai da local scholarship, ba haƙƙin ita scholarship board bane ba?
Ai ka san yanzu ai babu scholarship ba, shi ba gwamna bane ai, zaɓaɓɓen gwamna ne. Kuma idan ka dubi tsarin da Abdulaziz Yari ya yi lokacin, akwai scholarship board, amma sai ya yi kwamiti. Ai shi gwamnati, ko wace gwamnati tana yin tsarin abin da take tunanin zai sa ta ci gaba. Saboda ko da muka shiga lokacin gwamnatin Abdulaziz, akwai ai scholarship board, amma ko da muka zo aka samu mu bakwai, ya rantsar da mu mai ta mashi da scholarship. Ina ga da muka zo muka iske kuɗin da yawan ɗaliban da kuɗi da scholarship board ta ƙara, gwamnati ba ta iya ɗaukar wannan nauyi.
Ma'ana a Ringizo kenan.
Aka yi a gizo. To ko da muka shigo, kusan miliyan 300 ne ko 150 suka sa ɗari, ina iya tuna miliyan ɗari da wajen 80 ne sun ka ƙara. Amma da mun ka zo mun ka yi bincike, abinda mun ka kai ma gwamnati bai kai ma miliyan 100 ba. Kuma bincike babu makarantar da bamu je ba ƙasar ga. To shine bambancin harkar scholarship board da kuma in zai sa tsari ne da scholarship board da ya sa wannan, duk abin da gwamna ya ce zai yi, ba wanda ya sai shiga gaban shi. Amma mu mun hitar da wannan tsari, kuma kowane wuri, ba mu kaɗai ba, yana da mutane da ya ce waɗanda ya yarda da sun san wannan aiki, su je su yi mashi bincike akan wuri kaza. To wannan tsari mu mun kai shi, ba mu za mu kaddamar da shi ba, shi zai yi abin shi yadda duk ya ce ai haka za a yi, ba wanda ya isa shiga gaban shi. So shi yasa nake ce maka ina dan ba abin da yasa kai sai ina briefing, na san tsarin ne ciki da waje, kuma ina cikin tsarin. Shi yasa kaga ina iya bayani, ba sai na buɗe maka wannan kundi ba. Yawwa, shi yasa.
To yanzu cikin minti 2, wani sako gare ka, duk da yake lokaci na hararan mu?
Saƙona shine a hukumomin tsaro, don Allah su tashi tsaye wurin hand over ɗin nan, saboda kada a sake zuwa a yi ma mutane ɓanna a ce 'yan PDP ne. Saboda ɓannar da aka yi, aka fasa shagunan mutane da gidajen mutane, ba 'yan PDP ba ne. 'Yan PDP na can na murna. Su kuma mutanen da sun kasan an ba da kayan haƙoƙansu, an aje gidajen wa'annan wa'anda an kai ma ɓanna, mutanen su ne su sun kaje sun ka balle sun kai musu wannan ɓanna. To yanzu muna son a sa ido saboda Allah, ba dan mutum dan yanzu ba maganar siyasa ba ce. Ita siyasa an gama ta sama, gwamna ya riga da haƙƙin ɗan PDP da na APGA da na wane ne, ɗan Zamfara dai kake, Allah ya ɗora haƙƙi ne gare ka. Saboda haka ba mu buƙatar wanda zai zo ya yi kuka ya ce an cutai, kuma a laƙa mana mu ma an ci amanan mu. Saboda in ka lura da maganganun da suka yi ta faɗi, suna faɗin cewa an zo an musu asara, an musu ɓanna, kuma wai ana wai a kan murna an ci zaɓe, bayan mutanen su ne sun ka san inda sun ka aje kayan su sun kai musu wannan abu. Wannan shine kirana, hukumomin tsaro, da Allah su tashi tsaye, da Allah su je su hana wa'annan aikuwa irin wannan abu da ya faru. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu sa'a.
To muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Salisu Isa Gusau, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara kuma ɗan hannun damar sabon zababben gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Ranka yadda muna.